Labaran gida Najeriya. Masu sauraro, bari mu fara da labarinmu na farko, inda jaridar Sahara Reporters ta rawaito cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party LP, wato Mr. Peter Obi, ya yi kakkausar suka kan tsarin haraji da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke shirin aiwatarwa. Yana mai cewa Najeriya ba za ta samu wadata a hanyar ɗora talakawa ƙarin haraji ba. A wata sanarwa da ya sa hannu da kansa mai taken "Prosperity Cannot Come by Taxing Poverty", wato ci gaba ba zai samu a ƙasa ba ta hanyar ƙaƙabawa talakawa haraji, Peter Obi ya bayyana cewa ci gaban tattalin arzikin Najeriya da zamantakewa na gaskiya yana buƙatar shugabanci na gaskiya, riƙon amana da tsarin haraji da ke kula da jin daɗin jama'a, ba wai kawai tara kuɗaɗen shiga ba. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya jaddada cewa haraji ya kamata ya zama yarjejeniya tsakanin gwamnati da jama'a bisa adalci da bayyana gaskiya. Ya ce idan babu bayani dalla-dalla da amfani da jama'a za su gani, haraji zai zama nauyi da rikitarwa maimakon hanyar bunƙasa tattalin arziki. Peter Obi ya kammala bayaninsa da cewa hanyar fitar da Najeriya daga talauci ita ce ƙara samarwa da ƙarfafa ƙanana da matsakaitan kasuwanci, ba wai yawaita haraji ga 'yan ƙasa ba. A cewarsa, ba za ka iya harajin ka fita daga talauci ba, dole ne ka samar ka fita daga talauci. A wani labarin kuma, ƙasar Canada ta kori 'yan Najeriya guda 366 tsakanin watan Janairu zuwa Oktoba shekarar da ta gabata ta shekara ta 2025, yayin da wasu guda 974 ke ci gaba da fuskantar shirin korar ƙasa. A cewar bayanin hukumar kula da iyakoki ta Canada, wato CBSA. Rahoton da Banga ta samu ya nuna cewa Najeriya ta kasance ta tara a jerin ƙasashen da aka fi korar 'yan ƙasarsu daga Canada a shekara ta 2025, kuma ita ce kaɗai ƙasar Afirka a cikin manyan ƙasashe 10 da aka fi korar 'yan ƙasarsu. Hukumar ta bayyana cewa mafi yawan waɗanda ake kora su ne masu neman mafaka da aka ƙi amincewa da buƙatunsu, yayin da wasu kuma ke da matsalolin laifi ko rashin cika dokokin shige da fice. Gwamnatin ƙasar Canada ta ce tana ƙara tsaurara matakan shige da fice ne saboda matsalolin gidaje, tsaro da kasuwar aikin yi. Duk da haka, rahoton ya nuna cewa Canada na ci gaba da zama mafaka ga 'yan Najeriya masu neman ilimi da aikin yi, inda dubban 'yan Najeriya ke samun zama na dindindin da kuma zama 'yan ƙasar Canada a kowace shekara. Idan muka gangaro kuma, wani labari da ke shigowa shine cewa Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ƙasarsa ta Isra'ila na aiki kan wani shiri na musamman domin tallafa al'ummomin Kiristoci da ke fuskantar tsangwama a Najeriya. Idan masu sauraron mu za su iya tunawa, tun a watannin baya cikin shekarar da ta gabata aka fito da wani bayani da ke cewa ana tsangwaman Kiristoci a Najeriya, ko da yake har yanzu wannan labari ba shi da sahihanci. Benjamin Netanyahu ya faɗi hakan ne a yayin wani taro da shugabannin Kiristocin Evangelical a jihar Florida, Amurka, bayan ganawarsa da shugaban Amurka Donald Trump. Ya ce Isra'ila na ganin kanta a matsayin ƙasa ɗaya tilo da ke iya kare Kiristoci a sassa daban-daban na duniya. Firaminista Netanyahu ya danganta tsangwamar da ake yi wa Kiristoci da abin da ya kira tsatsauran ra'ayin addini. Yana ambaton Najeriya, Gabas ta Tsakiya da wasu sassan duniya. Ya ce Isra'ila na shirin haɗa gwiwa da wasu ƙasashe domin taimaka al'ummomi da ke cikin barazana, a cewar tasa. Kalaman Netanyahu sun janyo martani daga masana da 'yan siyasa, inda wasu ke kallon lamarin a matsayin batun tsoma baki cikin harkokin cikin gida na Najeriya, yayin da wasu kuma ke ganin yana da alaƙa da siyasar duniya da tsaron yankuna. Mu gangaro labaranmu kan tattalin arziki.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa shekara ta 2026 za ta zama farkon wani sabon ƙarfi na bunƙasar tattalin arzikin Najeriya, inda ya yi alkawarin rage hauhawar farashi da ƙarfafa ajiyar kuɗaɗen waje. A saƙon sabuwar shekara da ya aiki wa 'yan Najeriya, Shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa ta aiwatar da muhimman gyare-gyaren tattalin arziki a shekara ta 2025, lamarin da ya taimaka wajen samun ci gaba mai auna duk da ƙalubalen tattalin arzikin duniya. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa tsarin GDP na Najeriya, wato yanayin ƙarfin tattalin arzikin Najeriya, ya haura kashi 4 cikin 100, hauhawar farashi kuma ta ragu zuwa ƙasa da kashi 15 cikin 100, yayin da ajiyar kuɗaɗen waje ta kai dala biliyan 44.4. Haka kuma kasuwar hannayen jari ta samu ƙaruwa sama da kashi 48 cikin 100. Tinubu ya jaddada cewa a shekara ta 2026, sabuwar shekara, gwamnatinsa za ta mayar da hankali kan haraji mai adalci, bunƙasa noma, kasuwanci da samar da ayyukan yi, tare da kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai domin gina ƙasa mai ƙarfi da wadata. Masu sauraro, a yanzu muka kawo ƙarshen labaran namu na cikin gida Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai daga Najeriya da duniya baki ɗaya. Sai an jima, mun gode.